Kamar wasu abubuwa ake nema wanda in aka haɗa su za su bayar da tuba na asali. Abubuwa guda huɗu ake buƙata. Na farko, ya kamata ya san ƙarfin Allah Subhanahu wa ta'ala, ƙarfinsa da matsayinsa, da kasan in zai hukunta ka zai iya hukunta ka nan take, to hakan zai sa mutum ya tuba. Kuma mu daina ganin ƙanƙantan laifuffukan da muke aikatawa, mu dinga duba girman gafara daga gurin Allah Maɗaukaki. Kamar inda Allah ya faɗi a Kur'ani a cikin Suratun Nuh, Sura na 71, aya na 11 da na 13, Allah ya ce, duk abin da ya faru da kai, kar ka cire tsammani na rahama da gafaran Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma shi ya halicce ku a mataki daban-daban. To in ka duba girman Allah Subhanahu wa ta'ala, to ka san shi mai gafara ne, insha Allah in ka tuba. Na biyu shine, kowa ya kamata ya sa a rai ya san wata rana zai mutu, kuma za a kai ka kabarinka. Allah ya faɗa a Kur'ani a suran Ali Imran, Sura na 3, aya na 185, kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa. Kuma a ranar lahira shine ranar da za a yi ma kowa hisabi. Kaga yana nufin kowa da kowa zai mutu. Kuma wannan ranar ne ranar biyan bashin laifuffuka a wannan ranar kiyama. Kuma Allah ya faɗa a Kur'ani a suratul Luqman, Sura na 31, aya na 34, Allah yana cewa babu wanda ya san abin da zai faru gobe, kuma babu wanda ya san a inda zai mutu. To idan ka san cewa kowa zai mutu, kuma ba wanda ya san lokacin da mutuwa zai zo, to hakan ya isa ya sa mu dinga neman tuba da wuri, tunda kaga ba mu san yaushe ne awonmu na ƙarshe ba. Abu na uku shine duk ladan da za a bayar a duniyan nan da ranar lahira ya dangana ne da ayyukan da kai don lahira. To ayyukan da kai masu kyau domin lahiranka, gashi ka yi su ne domin lahira, amma za a baka ladan a nan duniya da kuma lahira. To yana da muhimmanci. Kuma Allah ya faɗi a Kur'ani a suratul Fatir, sura na 35, aya na 5, cewa alƙawarin Allah gaskiya ne akan kar ku sake duniyan nan na yau ta yaudare ku, kuma kar ku bari mai yaudara ya yaudare ku akan hakkin Allah maɗaukacin sarki. To kaga dole mu taka tsantsan da ayyukanmu da halayenmu, kamata yayi mu dinga ɗaukaka neman lahira akan duniya. Akwai wani hadisi da aka faɗi a cikin Tirmidhi, hadisi na 2320, a inda Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah yake cewa wannan duniyan a gurin Allah maɗaukakin sarki matsayinsa daidai ne da fiffiken ƙuda. Kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ba zai bar mara imani ya sha koda kofin ruwa daga gare ta ba, da a ce tana da daraja idan ka danganta ta da lahira, to tana matsayin fiffiken ƙuda. Da tana da kima, da mara imani ba zai sha ko kofin ruwa ɗaya ba. Akwai saƙo mai kama da wannan a Sahihil Muslim, bugu na 4, a littafin Aljanna, hadisi na 6483, inda Annabi yake cewa a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala wannan duniyan in ka danganta ta da ranar kiyama kaman mutum ne a ce ya saka ɗan yatsansa manuniya a cikin teku. To idan ya ciro daga ciki, duk abin da ya makale a ɗan yatsan shine kaman wannan duniyan. To kaga misalin wannan duniyan tamkar ɗan ruwan da ya rage a cikin yatsansa. To abin nufi wannan ɗan ruwan da ya makale idan ka danganta shi daga babban teku da ake da shi, in ka kamanta da lahira, to kaga kaskancin wannan duniyan idan ka danganta shi da ranar lahira. To yana da kyau mu sani wannan rayuwar jarabawa ne saboda ranar lahira, kamar yadda Allah ya faɗa a Kur'ani a Suratul Mulk, Sura na 67, aya na 2.
Allazi khalaqal mauta wal hayata.
Allah shine wanda ya halicci mutuwa da rayuwa domin ya gwada wanda suka fi ayyuka masu kyau a cikin ku. Abu na huɗu shine ya kamata mutane su dinga sanin shi azaba za a iya maka koma a nan duniya ne, kuma duk hukuncin da ka samu akan laifukan da kuka aikata ne. Wato idan bala'i ya faru a nan duniyan, to saboda zunubai ne yawanci, kamar inda Allah ya faɗa a Suratul Zukhruf, Sura na 43, aya na 76, babu wani wanda zai musu rashin adalci sai dai su ne suke yin rashin adalci wa kawunansu. To wayannan matakai huɗu suna da matuƙar muhimmanci. Subhanallah, muna godiya Dr. Zakir da wannan amsoshi da ka ba mu. To yanzu misali a ce wani lokaci ne yafi a rayuwar ɗan adam da ya roƙi gafara, akwai lokacin da yafi? Allah ya faɗa a Kur'ani a Suratul Nisa, Sura na 4, aya na 17, akan Allah yana karɓan tuban wanda ya laifi a cikin kuskure kuma ya nemi gafara da gaggawa. Allah Subhanahu wa ta'ala yana da tausayi kuma shi ne masani kuma mai basira. To a nan dangane da fassara na Kur'ani daga bayanin Mujahid, Allah ya ji kanshi da rahama, yana cewa laifin da aka yi a rashin sani yana nufin Wato laifin da aka yi da sani ko kuma ba ma da sani ba. To sai dai in har mutumin ya ƙi barin aikata laifuffukan, to hakan jahilci ne. To hakan yana nufin duk laifuffukan da aka yi, in dai an tuba da wuri, Allah zai gafarta. Tuba da sauri, in ji Hassanul Basari, Allah ya masa rahama, da saurin yana nufin kafin mutuwan mutum. Kuma Ibn Abbas, Allah masa rahama, tuba da saurin yana nufin kafin mutum ciwo ya kama shi, wanda aka faɗi a hadisin Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah, a hadisin Tirmizi, a hadisi na 5357, ana cewa Allah Subhanahu wata'ala zai karɓi tuba ne na bawansa har zuwa lokacin da ya kwanta mutuwa, yana nufin har zuwa lokacin da ya kwanta a gadon mutuwansa, sai dai kawai in ya kasance a mataki na ƙarshe na rayuwarsa a gadon mutuwansa. Hakan ma ba yana nufin Allah ba zai karɓi tubansa ba ne, lokaci kafin nan zai karɓa. To kaga ana nufin duka malaman sun yarda cewa da sauri yana nufin a cikin Kur'ani a suratul Nisa'i sura na 4 aya na 17 yana nufin akan mu dinga neman tuba kafin mutuwa. Allah ya faɗi a suratul Az-Zumar sura na 39 aya na 54 zuwa 58 yana cewa ku tuba zuwa gurin Allah kafin ranar mutuwa, kafin lokaci ya ƙure. To wawa ne kawai zai ce akan ya yi kuskure masu yawa kuma ya cire tsammani, ko kuma mutumin da zai ce a sake bashi wani dama na biyu, to lokaci zai iya kurewa. Allah yana faɗi a suratul Muminun sura na 23 aya na 99 zuwa 100 akan in lokaci ya ƙure, wato a lokacin da mutuwa ta zo wa mutum, sai ka ji ya ce, ya Allah Subhanahu wata'ala, a sake bani dama na biyu. Allah zai ce masa lokaci ya ƙure, ba daman da za a sake bayarwa. To lokacin neman tuba, in an yi wani laifi bisa jahilci, ka tuba nan take ba da ɓata lokaci ba, sai Allah Subhanahu wata'ala da rahama da tausayi ya gafarta ma. Allah ya saka da alheri da Zakir da ka amsa mana tambayoyinmu.